A madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna, shugaban ƙungiyar Dr. Abdullahi Balalau, shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da daraktan 'yan agaji Injiniya Mustapha Imam Sitti na gayyatar dukkan musulmi zuwa wa'azin ƙasa da za a gudanar a garin Misau, fadar mai martaba sarkin Misau, jihar Bauchi, ranar Asabar da Ladi 12 da 13 ga watan nan na Jumadal Ula, hijira 1440, da ya zo daidai da 19 da 20 ga watan nan na Janairu shekara ta 2019. Babban bako na musamman mai girma gwamnan Bauchi Barista MA Abubakar, manyan baki mai girma gwamnan Gombe Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, gwamnan jihar Yobe Alhaji Ibrahim Gaidam, gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, uban taro mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman, babban mai masaukin baki sakataren gwamnatin Bauchi Alhaji Muhammadu Nada da Umar, mai masaukin baki tsohon chief jojin Bauchi Ibrahim Zango, shugaban karamar hukumar Misau da shugaban karamar hukumar Dambam, shugaban JIBWIS na Bauchi Sheikh Muhammad Inuwa Dan Asabe, malamai masu wa'azi Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Abubakar Giro Argungu, Sautu Sunna Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Sheikh Ali Mustapha, Sheikh Mas'ud Ofa, Barista Ibrahim Sabiu Jibiya da sauran malamai. Alaramomi sun hada da Abubakar Adam Katsina, Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, Nasiru Gondu, Ibrahim Yahuza Bauchi da sauran hafizai. Allah ya ba da ikon halarta. Amin. Sanarwa daga sakataren ƙungiya na ƙasa Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe.